Barkanmu da dawowa, bari mu leƙa gida Najeriya. Shugaban gidauniyar samar da tallafi ga hukumar 'yan sanda jin daɗin
na ƙasa, wato NPTF.
Alhaji Abdullahi Bala Sokoto ya kai ziyarar gani da ido wurin da gidauniyar ta bada kwangilar gina gidaje ga ƙananan 'yan sanda a Abuja. IB Suleja na ɗauke da cikakken rahoton. Ku biyo mu.
Ci gaba da gyara tabbataccen wuri na NIPSS, wato National Institute for Police Studies, da manufar ƙirƙirar tabbataccen wurin da ke Wawa da ke babban titin da ya sada ku da hanyar filin jirgin sama da ke babban birnin tarayya Abuja. Cikin ayyukan an haɗa da ƙirƙirar ɗakunan kwanan ɗalibai kimanin guda 40 da kuma gyara wasu katafaren benaye guda biyu. Aikin da ya haɗa da ƙirƙirar katangu da ya zagaye wannan wurin da kuma samun arzikin ruwa a wannan yankin. Alhaji Abdullahi Bala Sokoto ya nuna jin daɗi sa da kuma yabawa. Shugaban gidauniyar samar da tallafi ga hukumar 'yan sanda da jin daɗi ta ƙasa, wato NPTF, Alhaji Abdullahi Bala Sokoto ya kai ziyarar gani da ido wurin da gidauniyar ta ba da kwangilar sabanta ƙayataccen kayan aikin gidan rediyon 'yan sandan. Wannan gidan rediyo dai an samar masa kayayyakin zamani irin su ɗakin yaɗa labarai kai tsaye da kuma fasahar tsakiya ta kowane fannin labarai, sai ɗakin mai sadarwa, sai gefen area da hasumiya, an kuma wadata su da ɗakin iko na wutar lantarki. Alhaji Abdullahi Bala Sokoto ya shaidawa manema labarai kamar haka.
Fire safety. We have not But we still need additional fire safety measures. Maybe get in touch with fire service. They may contact us so that we write to fire service. And Nigerian Fire Service so that they can come down and carry the inspection and we talk.